Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
2014-13 kana da 2,000 ta ishe ka ciyar da matanka guda biyu da 'ya'ya biyar. Amma yanzu ko mata ɗaya kai reka da 'ya'ya biyar, in dai abinci zaka ci za a kira shi abinci, ka san 10,000
Idan za a yi zanga-zanga, za ku ga har da 'yan siyasa ake fitowa a taka akan matsalar talaka, ko don wannan a duba a yi, saboda suna da connection na ciki da na waje. Amma bana babu, kyamar abin suka dinga yi, kuma ba sun kyamace shi ba ne wai dan illolinsa, wallahi azim dan kawai talakan baya.
Yanda kuka lalata mana gari sai kun zama tarihi. Wannan kaɗan daga ciki. In kana so ka je ka yi bincike ya Kano take a da kafin Gandujiya da Kwankwasiya, kafin ma a yi jam'iyyar siyasa, ya take kuma ya take a yanzu. Ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah akan mutum biyu kawai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Sanata Rabi'u Musa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ku biyu kawai ba ku ji tsoron Allah ba ku.
Ana ta cewa an yi zanga-zanga amma ba a cimma wata nasara ba. Wallahi an cimma nasarori ma ba nasara ba. Ɗaya daga ciki wato ita ce yadda muka gane badakala da take cikin al'ummarmu, yadda 'yan siyasa suka yi biris da wa'annan matsalolin, suke so su tafi su banmu da su. A ce irin wa'annan yaran da aka gano babu family structure, ba orientation na family, babu na society, babu wani wanda zai tsaya a ce wai yau shine mai gaya wa yara ire-iren wa'annan harkar tarbiyya ce, ilimi ne, ya za a rayu, babu wannan. Kawai an bar rayuwa tana tafiya yadda take so, wanda mu da su ɗin duk ba haka aka yi mana ba. Mun tashi a system ɗin da maƙocinka ma yana iya defining ya zaka zama, ballantana a ɗan uwan babanka ko wani malaminka ko makamancin haka. Saboda haka babban nasarar wannan zanga-zanga shine gano illar da muke ciki, wanda idan iyaye da sarakuna da malamai ba su tashi sun yi aiki akan wannan abun ba, ya kasance an ɗebi shekara 15 nan gaba, ire-iren wayannan yaran da suke tashi a haka suka zama su ne iyayen da suke ba da tarbiyya kuma, to a bar magana arewacin Najeriya. Sai abu na biyu wanda ita ma nasara ce, yadda mu talakawa muka gane cewar ba fama tare da 'yan siyasa, layinsu daban layinmu daban, ba ina magana masu gwamnati ba, har da opposition. A da idan za a yi zanga-zanga za ku ga har da 'yan siyasa ake fitowa a taka akan matsalar talaka, ko don wannan a duba a yi, saboda suna da connection na ciki da na waje. Amma bana babu, kyamar abin suka dinga yi, kuma ba sun kyamace shi ba ne wai dan illolinsa, wallahi azim dan kawai talakan baya cikin ransu ne. Ai kowace zanga-zanga, kowace din da aka yi akwai matsaloli, ba taɓa zanga-zanga za a ce an yi ta lafiya an gama lafiya ba. Tana da wannan abun na cewar za a yi kaza, za a yi kaza, akwai shi ma ba mai fatan a fito a yi wannan abun, amma tana da wannan, ko ita ma ɗin an yi, amma sun shiga. Gara Buhari ya shiga, Tinubun da kansa ya shiga, yawancinsu da kuke ganin su nan da suke kan mukamai yanzu sun shi shiga waccan zanga-zangar da aka yi wa Jonathan. Amma wannan sun bar talaka saboda me? A tunaninsu ba mu kai kiman ma da za su zo su dafa a ce an yi da su ba. Sai dai ka ji wani yana turo rubutu, wani yana kwance a ƙasar waje, wani yana kwance a cikin gida yana ɗakinsa yana rubuce-rubuce cewar 'yan zanga-zanga kaza, 'yan zanga-zanga kaza, ba ɗansa ba jikansa bare ɗan uwansa. Saboda haka mun gane mu talakawa ya on our own. Da wannan ne nake so in gaya wa 'yan uwa, mu bar maganar kiran malamai ba su ba, sarakuna ba su ba, mu tsaya mu kalli su waye suke da responsibility din. Dole ne mu kalli wayannan 'yan majalisun fa, sun ci amanar mu, mu kalli sanatocin mu sun ci amanar mu, duk masu surutun ma ƙarya suke a baki ne, wallahi an zo aikin ba za su iya ba. Saboda haka tsarin yake buƙatar a reshuffling, a canza mutane, ba wayannan mutanen ba da sunan maja. Na gan ƙara ɗauko maganar wane da wane, tsohon shugaban ƙasa, tsofaffin gwamnoni, wanda su ne problem ɗin, da su aka kawo mu inda muke yau. Wane ne bai taka rawar gani ba a cikin haifar da matsalar? Duk da su ne, wane da yana PDP, wane da yana APC, su dinga cewa wai sai an yi gangami, sai an yi gangami sannan za a yadda Asiwaju. Ba magana ce ta ka aje direba guda ɗaya ka dinga canza mai motoci ba, muddin bai iya mota ba ka canza mai motar duniya, wallahi ba wanda zai tuka. Saboda haka muddin ba mu sauya wa'annan mutanen ba, ire-iren yadda muke zaɓen 'yan majalisu a turo su daga Abuja, ga iyaye, ga 'yan uwa, ga mutane masu kishi a unguwanni, saboda ba su da kuɗi, mu ma talaka ba za mu zaɓe su ba. A dinga turo sunan gwamnoni a tsarin da kai ka san ni da kai ba za mu iya siyan fom ba. Yanzu kuna jin APC nan fom ɗin kansila miliyan 5, Fom ɗin ciyaman miliyan 10, ni da kai ina za mu yi wannan? In ka je ka ce wani taimaka ma, in ka ci kujera har ka gama yana baka order, yana baka directives. Saboda haka mu tsaya mu yi abin nan tsakani da Allah. Maganar wannan jam'iyyar da take kai take mulki, mun sani ba za su yi ba, inda za su yi da sun yi. Ai ga mu nan ga su, su yi abin da ya dace, ba magana ce ta maganganu ba. Maganar su kuma yana masu cewa za su zo su yi maja wai dan a karɓa daga hannun Asiwaju a yi kaza, wallahi su ma ba masu. Dukkanin sun yi gwamnoni, sun yi ministoci, sun yi vice president, sun yi kaza, meye suka yi? Wacce ƙasar Najeriya ta koma Dubai a lokacin su, ko ta koma Qatar ko Taiwan muka zama? Ba abin da suka yi, hira ce. In sun dawo ma gara ma jiya. Allah sai mun dawo muna cewa gara abin da suka yi. Yanzu shi kansa Asiwaju din ai 99 ana cewa ya gina Lagos, amma yanzu ya kasa gyara Najeriya. Saboda haka kar mu tsaya wannan tunanin, mu tsaya kan tafiyar mu tamu ɗin nan, mu ɗebo sabbin jini mutane. Wallahi akwai masu gyara Najeriya, ba fara ya faɗa ce akwai su suna nan, amma ba su da kuɗi. Saboda wannan tsarin ka je PDP wai fom miliyan kaza, APC fom miliyan kaza, waye waye ke da wannan kuɗin da zai gama wannan ya zo ya campaign, ko kuɗin man mota, ko talaka ya ce baya buƙatar komai, iya yawo kawai ya ishi talaka a ce ya je can ya je can ya nuna kansa. To in ya je neman kuɗi wajen wayannan mutanen ya zai yi muku aiki? Saboda haka mu tsaya mu zo mu gina tafiyar mu, mu karɓa tsakani da Allah, mu daina wa junan mu baƙin ciki da hasada cewa su wane ne akan tafiyar nan. A zo a haɗa kai, ka aje jam'iyyar ka, me taimaka, me ka samu, me iyayenka suka samu, me ƴan uwanka suka samu. Mu aje wannan, ku daina gani in baka iya breaking din wannan abu, baka daina ganin wai ga wani sabon abu zan gwada. In fa baka gwada sabon ba, to fa ka tabbatar kana kan tsoho ne. Kuma muddin kana kan tsohon nan, duk matsalar da kake ciki akan ta zaka tafi. Sai ran da ka ji cewar na aje jam'iyya ta APC, na aje jam'iyya ta PDP, na aje jam'iyya ta NNPP, na aje jam'iyya ta Labour Party, yau ga wani sabon abu da zan yi tunani me ya haifar min da matsala a baya, me zan kawo wanda ba zai ƙara haifar min da matsala ba, su waye a cikin waccan, su waye sababbi a nan, wani irin abu muke so mu cimma da gwamnati da al'umma duka a haɗu a ba da gudunmawa wajen gina ƙasa. Wannan ita ce mafita. Amma in dai wannan tsarin jam'iyyu da same 'yan siyasa wai su zo su yi maja ko kar su yi maja, karɓar mulki za a karɓa a hannun Asiwaju, sai me? Yanzu ba an karɓa a hannun Jonathan ba, me ya faru? Muna cewa gara Buhari da Jonathan, ai gara Jonathan da Buhari, yanzu muna cewa gara Buhari da Tinubu. Wallahi haka za mu zo muna cewa gara Tinubu. Saboda haka tun yanzu muna da isasshen lokaci, ku zo mu karɓi wannan abun, mu ci gaba da ginawa. Mun tsaya tsakaninmu da Allah za a yi wannan abun. Saboda haka ku zo mu yi abin da za mu tafiyar da ƙasarmu gaba.
Gani yana cewa a fito da safe a fita zanga-zanga, zai ba da allowance, coordinator ya zo karɓi kuɗi a taru. Shi da yake da mulki, yake APC, yana tare da shugaban ƙasa, me na kira mutane zanga-zanga su je ina siwawa zanga-zanga? Duk kuma abin ya faru, amma saboda munafincin Kano ba wanda zai yi maganar wannan. Wannan duk shine an lalata yara yanzu, daddazan 'yan daba a unguyoyinmu, Fage, Rijiyar Lemu, Kurna, Bacirawa, wannan wajen ka je ka ga mutanen da aka kashe da dandazan 'yan daban da suke wajen. Ɗorayi, Caranci, ka ga daddazan 'yan dabar da suke wajen. Gyaɗe-gyaɗe, Brigade, duk waɗannan ungiyoyin da yawa, Ƙofar Nasara, Dirmin Zungura, Ya Kasai, ka je ka ga daddazan marasa mutuncin da suka rinka shiga da kayan mutane gidaje. Iyaye suna kallo 'ya'yansu suke shiga da kayan gidaje mutane gidaje. Ba mu da addini ne? Ba mu da addini, ba mu san ya kamata ba, ba manya, ba za mu san meye addinin mu ya tsara ba. Waɗannan abubuwan su suka tare suka lalata garin nan. Ko muna faɗa muku, muna ƙara faɗa, Federal Government tana da ummul aba'isin da ta ɗauki yawa wannan faɗan gindi ake ci gaba da shi a Kano. Ban ga dalili ba. Amma kamar yadda na faɗa a wata huɗu ba, muna tun daga lokacin muke addu'a, kuma mun san ko nan da shekara 20 za a yi, da izinin Allah, Allah sai ya karɓi addu'anmu. Yadda kuka lalata mana gari sai kun zama tarihi. Wannan kaɗan daga ciki. In kana so ka je ka yi bincike ya Kano take a da kafin Gandujiya da Kwankwasiya, kafin ma a yi jam'iyyar siyasa, ya take kuma ya take a yanzu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah akan mutum biyu kawai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Sanata Rabi'u Musa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ku biyu kawai ba ku ji tsoron Allah ba, ku bar garin mu ya huta.
Kawai waɗansu 'yan kanzagi da suke ƙarƙashin ku wanda da shi suke neman kuɗi suke iza fitinar kullum. Wannan shine babban musibar da ya jawo ummul aba'isin lalacewar garin nan. Amma in mutum ma bai yi dan Allah ba, Allah yana da sunanullah, sunnonin Allah jujjuya suke. Wa tilkal ayyamu ce nudawuluha bainan nas. Yau ina su Rimi, yau ina su Sabo Bakin Zuwo, yau ina su Malam Aminu Kano, yau ina su Dambazau, yau ina su gasu nan da yawa, yau ina su Ammani Inuwa, yau duk gasu nan. Yanzu sai in zana ma Lili Gabari, sai in zana ma 'yan siyasa Kano da suka zama sun yi fice, sai ka zana sama da 1000, yanzu duk suna kabari sun kwanta, da na kirkinsu da na banzansu, da mutanen Allahnsu da ba na Allah ba, duk sun wuce, suna can suna karɓar hisabinsu. Kuma haka za ku wuce, ko ba daɗe ko ba jima. Ba za mu taɓa shekara 20 ba tare da ku, na tabbatar wallahi da izinin Allah sai kun wuce, kuma sai kun je kun tambayi abin da kuka yi. Wanda ya na kirki a cikin ku ya sani, wanda ya na banza zai gani. Tilkal ayyamu ce. Inna Allah la yubli lil-zalim. Allah azzalimi ta lala yake mishi, in ya kama shi bai kwacewa. To shi yasa muke so tun kafin ku shiga kamun Allah ku tuba, ku yi istighfari, ku dawo ku daidaita al'amura, ku bar dukkan wannan rigingimu, ku ƙyale mutane su zauna lafiya, a yi zaɓe peacefully, a zaɓi wanda ya ci, wanda bai ci bai koma ya zuba Allah ido, ya je ya ƙara shiri ya dawo. Shikenan, cikin peacefully, cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali ba, ba rigima ba. In ka ga ana rigima ana tashin hankali, to dukiyoyin al'umma ake so a ci ko rashin gaskiya ake so. Amma wanda yake yi dan Allah, in aka kada shi koma baya kawai yake, ya ce alhamdulillah, Allah ya sauke min nauyi. Ku kuma da kuka ci, Allah ta ya ku riko, ya koma sana'arsa, kiwonsa, gonarsa, menene ya tayi, sai bayan shekara 4 ya dawo. Domin kana neman mulki ne da ka in kaga kana do or die, to ƙarya kake, ba dan al'umma kake ba, kana da wata manufa. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ka sa su shiryu, Allah ka daidaita lamuran kansu. Allah wannan ɓarnar da suka yi mana, Allah ka sa su zama su ne sanadiyar daidaita ta. Allah ya rabbi, Allah ka kaɗe mana dukkan fitina a Kano da sauran garuruka. Allah ka kaɗe mana fitina, Allah ka kawo tsaro da zaman lafiya a dukkan yankinmu na arewa maso yamma. Allah ka kawo tsaro a Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi, ya Allah, da Naija da dukkan arewacin Najeriya da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya. Allah duk wanda yake aza mana wutar fitina kafi shi ƙarfi, Allah ka mana maganinsa. Allah duk wanda ba zai bar mu mu zauna lafiya ba, Allah kada ka bar shi ya zauna lafiya. Duk wanda zai tayar da mu tsaye, ya Allah ka tayar da shi tsaye, ya zal jalal wal ikram. Allah duk wanda ka bashi shugabancin mu ya tausaya mana, ya ji kanmu, Allah ka tausaya mishi ka ji kansa. Duk wanda ka bashi shugabancin mu, ya Allah, ya tirsasa mana, ya tsananta mana, Allah ka tirsasa mishi ka tsananta mishi, ya zal jalal wal ikram.
Wallahi mun ce da matasa kawai kai su zanga-zanga ne saboda mun san ba za ta haifar da alkhairi ba. Amma duk laifin da ya kamata ku aikata a yi muku abin da za duk kun aikata shi. Amma idan an ji ana zanga-zanga ko ana wani rigima, to kan mu za mu ƙara cutarwa, shi isa ba ma so a yi. Amma dai kuma ya kamata ku gyara, ba talaka kaɗai za a dinga cewa su yi haƙuri ba. Mun yadda za mu ba talakawa haƙuri, kuma ku gyara, ku yi abin da ya kamata, ku daina satar dukiya al'umma. Kuma ku gyara, ku daina. Mun yadda za mu gaya talakawa su yi haƙuri, ko za su zage mu, ko za su ci mutuncin mu, za mu gaya musu, amma kuma ku gyara, su gane cewa mun ba su haƙuri, ku kuma mun isa mu muku nasiha ku karɓa. Amma in ba haka ba, lallai akwai matsala. Da haka ƴan uwa, a wannan yanayin mu taimaki ƴan uwanmu. Dan abin da kake da shi, wallahi kai abin da ya kamata. Duk da mu ma da laifinmu, mu ma mun ki mu gyara abin da ke tsakaninmu. Kullum akwai wani abu da ya tsaya mun are, shi ma bai fi sati 2 ba. Na samu shinkafa, na sa aka sa ta kwano 5, kwano 3, kwano 2, aka ringa bawa gidaje. Amma kun san me zai faru? Wata matar ana kaiwa mijinta baya nan, sai ta ɗauka ta kawo gurin mai abinci ta siyar masa, saboda tsabagen rashin kirki. Kamawa muka yi, muka ce ke mun baku kuci ne don mijinku ya samu sauƙi, amma ta ɗauko ta kawo gurin mai kaya za ta siyar.
A inda ma kama ta aka ce akwai mutumin da ɗan uwansa, ɗan uwan matarsa ya ga suna cin halin kakanika, ya sai katan ɗin taliya, makaroni da shinkafa ya kai musu. Ya ce akar makalla, wallahi jiya ta je ta ɗauko taliya da makaronin wajen ta sayar, mai gidanta bai gani ba. Dan Allah muna tausayin junanmu, mu muna yin abin da ya kamata. Mu muna yin abin da ya kamata. Mu ma talakawan mu ringa yin abin da ya dace. Kana da 2,000, kaninka ba zai ci abinci ba, ba za ka iya bashi 500 a ciki ba. Kana da shinkafa kwano 10, gidan kaninka babu abinci, ba ka iya ɗaukan kwano ɗaya ko rabin kwano ka bashi ya ci ba. To me bambancin mu da shugabannin? Me bambanci? Don mu gyara. In mun gyara mun taimaki junanmu, Allah zai taimake mu. In mun taimaki junanmu, Allah zai taimake mu. Wallahi bari na gaya muku ko bari gaya muku ta magana, ka ɗauko Qur'ani ka ga duk musibar da ga mutane a ciki, to zunubin da suke wa Allah ne ya jefa su. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba hannunku ne muku, dan ma Allah yana yafe da yawa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ka dubi duk wani gari da Allah ya halakar, za ga cewa saba ma Allah ne kai suka shiga wahala. Allah ya ba mu labari gari cikin suratul Nahl, wannan garin ga zaman lafiya ga abinci, amma sai suka ringa saba Allah, sai Allah ya janye zaman lafiya kuma ya janye abincin. Duk wanda ya shekara 40 a cikin mu ya san da Najeriya abinci ne ba matsala ba ne, zaman lafiya ba matsala ba ne. Na san lokacin in za mu tafiya daga nan zuwa Sokoto sai 12 muke tafiya. 12 ni da abokaina za mu tafi Sokoto a mota mu je mu dawo. Yanzu ko 12 rana ne ba zan je ba, amma da 12 dare muke zuwa saboda aminci da zaman lafiya, ba a yin sabo irin wanda ake yi yanzu. Allah ya ba mu wannan labarin garin, ya ce wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Saboda saban da suke Allah, sai Allah ya janye zaman lafiya, sai ya kawo insecurity, ya janye abinci, ya kawo wahala. Dan Allah kalli rayuwar da muke ciki. 2014-13 kana da 2,000 ta ishe ka ciyar da matanka guda biyu da 'ya'ya biyar. Amma yanzu ko mata ɗaya kai reka da 'ya'ya biyar, in dai abinci zaka ji za a kira shi abinci, ka san 10,000 ba za ta ma ba. To wa yake da sana'a samun 10,000? In ma'aikaci ne kai, wanda yake ɗaukan 200 babban ma'aikaci ne. Kuma duk wanda ya ga yana ɗaukan 200 sai ka same shi ko dai da mata ɗaya da 'ya'ya takwas, ko mata biyu da 'ya'ya 10. 200,000 a wata me za ta masa? Wani albashinsa 100 ne, wani 60 ne, wani 70 ne, me zai ci? Da haka wani malami da aka ce wai liyunfik zu sa'atin min sa'ati, sai ce dan kasuwa ya ciyar gwargwadon yadda yake samu a kasuwanci. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma a kunta arzikin sai ya ce ma'aikaci kenan, ka ci gwargwadon albashinka. Wai yana nufin dukkan ma'aikaci ma talaka ne kawai. To malam, rayuwar da muke ciki kenan, amma ba abin da zai fitar da mu sai taimaka wa ƴan uwanmu, mu taimaki ƴan uwanmu. Ya ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, hadisin Muslim, hadisin Jabir ibn Abdullah, ya ce duk wanda yake da ikon da zai iya amfanar da ɗan uwansa a cikin ku ya amfanar da shi. Dan Allah ko gwangwani biyu mutum yake buƙata, kana da hali ka bashi. Ko naira 200 kaga mutum a cikin buƙata bashi. Rashin yin wannan shine damuwar mu. Mu ringa biyayya ga iyayenmu, muna girmama manyan unguwanmu. Yana daga cikin zunuban da ke cutar da mu. Wata rana lokacin ina brigade na taɓa ganin wani abu na ban mamaki. Na fito zan ɗauki mota ta in shigo gari, kawai sai na ga gurin yan vigilante ya cika. Sai na je, ina zuwa na ga wata tsohuwa an mata jina-jina. Sai na ce dan Allah wannan waye mata? Aka ce wannan budurwa ce. Na ce me ya haɗa su? Aka ce ajiyar 200 ta bata, da ta zo ba ta samu 200 ba shine ta mata wannan dukan. Na ce me ya alaka su? Aka ce mahaifiyarta ce. Wallahi hawaye ne ya zubo min a ido na, har yanzu ina tuna abin idanu ne ke zo ma akan 200 kiwo mahaifiyarki duka jina-jina, kuma wannan al'umma ta ce tana neman albarka. Me ba ma yi? Mu ji tsoron Allah mu gyara. Arna suna mana makirci ba ma ganewa. Wallahi da kun san iya makircin da aka yi mana dan a mai da 'ya'yanmu kawai 'yan ƙwaya, wallahi ba za ka iya bacci ba. Wata magana kana faɗa ne dan mutane su gane su shiga taitayinsu. Zamanin kafin Buhari ya sauka, uwar gidansa ta gayyace mu habbila. Abin da ke damunta shine yadda suka gano wani makirci da ake wa arewa, a ringa kawo ƙwaya arewa. Duk wanda aka kama daga cikin masu shigo da ita tsakanin gurin jami'ai da gurin kotu sai a sallame shi.
Lokacin Abba Kyari yana raye, tax force suke so su ana kama ka a kai ka an yanke ma hukunci kawai, amma abin ya gagara saboda ƙarfin da 'yan ƙwaya suke da shi. To abin da zai baka mamaki, sai wanda daga cikin masu kuɗi a garin nan muna hira wannan ƙwayar, sai ce barin gaya ma gaskiya. Ya ce kaga wurin karatu a gaba gaba da baya da kaza, ya ce wani sa'in kana karatu dilolin ƙwaya suna zaune a gurin. Musulmin da suke cikin mu suke zuwa masallaci su ji tafsiri, su ji hadisi, su ji fiqh, su ji qur'ani, su ma suna sai da ƙwaya don ƴaƴan musu. Dan Allah wannan ina za mu? Mutum sai dan fake da wata sana'a kawai sai zama dan ƙwaya, kuma ƴaƴan ku yake cutarwa, amma an kasa ɗaukan mataki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai bala'in da yake kanmu yana da yawa wallahi, in ba mu dage mun shiga tete mu akwai matsala. Ya ƴan uwa, barin fasa ƙarshen hadisin saboda lokacin sallah, ba tare da ƙarin bayani ba. Wata ran Allah ya kawo mu ma yi ƙarin bayani akan hadisin ƙarshensa, ko kuma mu ɗauki wani maudu'in da zai amfane mu a rana a cikin rayuwar mu ta duniya da lahira. Manzo Allah sallama ya ce duk wanda ya ɗauki hanyar neman ilimi, in dai dan Allah kake neman ilimin, Allah zai hore ma hanyar shiga aljanna. Malamai suka ce ilman, aka ce ilimi kawai, da haka ilimin boko.